Bar mu je ga labaran, ga kuma yadda suke. Musoma da tarayyar Najeriya, inda jam'iyyar PDP a ƙasar ta lashe kujerar gwamnan Zamfara sakamakon nasarar ta samu akan APC mai mulki. Tuni hukumar ta bayyana Dr. Dauda Lawal a matsayin zababben gwamna. Faruk Muhammad Yabo ya aiko man da wannan rahoto.
Babban jami'in tattara sakamakon zaɓen gwamna da na 'yan majalisun da aka gudanar a jihar Zamfara, Farfesa Kasimu Shehu na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto kenan yake bayyana sakamakon zaɓen da ya nuna Dr. Dauda Lawal Dare na jam'iyyar PDP ne ya lashe shi da ƙuri'u 377,726, a inda gwamna mai barin gado Bello Muhammad Matawallen Maradun na jam'iyyar APC ke da ƙuri'u 311,976. Da bayyana sakamakon zaɓen dai, masu lura da al'amura irin su Musa Uban Dawaki sun bayyana cewar sakamakon zaɓen ya zo da ban mamaki.
Saboda idan ka duba zaɓen da gabata na shi shugaban kasa, ai in ka duba jam'iyyar APC ta ci, amma bai rasa nasaba, saboda abin da ke faruwa mutane ba sani ba. Ai shi dan gwamnan wanda ya ci yanzu, Dauda Dani, ai kowa ya san cewa yaron Abdulaziz Yari ne. To kamar sun yi mai wani.
Zababben gwamnan jihar ta Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, ya shaida wa manema labarai cewa ɗaya daga cikin abubuwan da zai baiwa fifiko su ne matsalar tsaro.
Na farko shine maganar tsaro. Da ikon Allah, tsaro zai zama tarihi a wannan jiha namu.
To ko me jam'iyyar APC za ta ce a nata haujin? Musa Mai Lafiya shine mai magana da yawan jam'iyyar a yankin arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
A jam'iyyance za mu aje al'amarin mu dube shi da fuska ta basira tare da buɗaɗɗen zuciya, cike da sanin cewa Allah yake ba da mulki.
Jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin tarayyar Najeriya dai ta daɗe tana fama da matsaloli irin na tsaro da kuma bangar siyasa. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
A gaishe ka, Faruk Muhammad Yabo. Muna dai Zamfara, inda gwamnatin jihar ta sanar da kafa dokar hana fita da ƙarfe 8 na dare zuwa 6 na safe saboda barkewar tashin hankali biyo bayan zaɓe da aka yi a jihar. Kwamishinan yaɗa labaran jihar, Ibrahim Dosara, ya ce gwamnati ta damu da irin lalata kaddarorin jama'a da kuma kayan gwamnati da sunan cin zaɓe, saboda haka ta ɗauki wannan mataki. Hukumar zaɓe ta bayyana Dr. Dauda Lawal, kamar yadda aka ji, a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar bayan ya samu nasara akan Dr. Bello Matawalle.
To mai sauraro, da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawa kan wannan bidiyon. Mun gode, mun gode.